Amma kin sani Munira, ba na son cin shinkafa da wake, me yasa kika yi shi? Kuma ko ɗan salad ma biki sa mun ba.
An ƙi a sa miki ganyen, ba za a sa ba. Ko kin ɗauka ban ji duk abin da kike gaya wa mijina ba? Wato so kike yi ya ƙara aure ko ki kawo ƙarshen rayuwata. Kin gamu da garau-garau daga yau har ƙarshen rayuwarki. Lallai tsohuwar nan kin samu guri da yawa. Kin gamu da ni kuwa a cikin gidan nan. Ke kin isa ki haihu? Ai babu wacce ta isa ta haihu a cikin gidan nan in ba ni ba.
Na sake ki.
Don Allah ka yi haƙuri.
An ga waran. Ki bar min gida.
A wani gari da ake kira da garin Kankana, akwai wani magidanci mai suna Ɗan Azumi. Yana zaune ne tare da masoyiyar matarsa Munira. Ɗan Azumi ba abin da yake so a rayuwar shi sama da matar shi Munira, domin yana girmama buƙatar Munira fiye da buƙatun mahaifiyarsa. Sai dai akwai wata damuwa da take damun su, ba su taɓa samun haihuwa ba. Wata rana a yayin da Ɗan Azumi zai fita kasuwa, sai ya je yana gaishe da mahaifiyarsa, Mama Kande. Sai Mama Kande take cewa da shi, "O ikon Allah, ka ga ɗan jinjira har kun kusan shekara 10 ba tare da haihuwa ba. Me zai hana ɗan jinjiri ka nemi wata yarinyar ka aura? Wataƙila baka da rabo a tare da Munira ne." Sai ran ɗan jinjiri ya matuƙar ɓaci, sai yake cewa da Mama Kande, "Haba mama, dama ba tun yau ba wallahi na san da cewar ba kya son Munira. To wallahi in har kina so ki ga farin ciki na da kuma kwanciyar hankali na, to ki so Munira. Kuma babu wata mace da zan je in nemi aure. Idan bani da rabon haihuwa da Munira, to na gwammaci in koma ga mahaliccina ba tare da na taɓa haihuwa ba." Sai Mama Kande ta ce da shi, "Shikenan, tashi ka tafi, Allah ya yi albarka." A lokacin duk da suke yin wannan maganar, Munira tana laɓe tana jin su. Da lokacin abincin rana ya yi, Munira ta sani sosai babu abin da Mama Kande ta tsana a rayuwarta kamar a yi mata abinci garau-garau. Hakan ya sa ta dafa mata shinkafa da wake da mai da yaji, ko salad bata sa mata ba. A lokacin da ta sa aka kai wa Mama Kande abincinta, da Mama Kande ta buɗe za ta fara ci, kawai sai ta ga shinkafa da wake ne da mai, ko yaji bata zuba mata ba, bare har ta sa mata 'yan kayan ganyayyaki. Sai Mama Kande ta sa aka kirawo ta, sai take cewa da ita, "Haba Munira, kin sani sarai ina da ulsa, ba na son wannan mai da yajin, kuma ko ɗan ganye ma biki sa min ba." Sai ta ce da ita, "In ba a sa mikin ba, idan kin sa ɗanki ya ƙaro wata sai ta riƙa sa miki. Bari ki ji tsohuwa, wallahi ke da ki ƙara cin abinci mai daɗi sai dai a ƙiyama, amma ba dai a gidan nan ba. Makira tsohuwa kawai. Ina jin duk abin da kike gaya wa mijina. Allah ya sa na isa da shi. Wato so kike yi ki rusa min farin ciki na. Biki san ƙaddara ba ne ba ke?" Sai Mama Kande ta rushe da kuka. Haka nan kwa Munira ta tashi ta barta tana ta faman kuka. Sai Munira ta koma ɗaki ta zauna akan kujera tana murna tana daɗa gode wa Allah yanda ya mallaka mata mijinta yake son take yin abin da ta ga dama, take wulaƙanta mahaifiyarsa yanda ranta yake so. Da daddare bayan Ɗan Azumi ya dawo, sai ya siyo kayayyakin abinci. Haka ya kai wa Munira da zummar ta ɗibar wa mahaifiyarsa. A da rabi take rabawa, ta ebi rabi ta ba wa mahaifiyarsa rabi. Amma a yanzu sai ta ebi 'yan ƙanƙani ko kwata ba su kai ba, ta kai wa mahaifiyar shi. Ta kwashe ragowar kayan abincin gaba ɗaya, ta ce rabi za ta kai gidan mahaifiyarta, rabin kuma sai su riƙa ci. Sai Ɗan Azumi ya ce da ita, "Gaskiya kam kin yi tunani, ki yafe min da ban yi wannan tunanin ba." Sai ta ce da shi, "Babu komai Ɗan Azumi, amma zan dai bayar a kai kawai." Sai ya ce da ita, "Ko kina buƙatar wani abin ne?" Sai ta ce da shi, "Ito, da mama ce ba ta da ɗan kuɗin cefane, shine nake son da za a ɗan samu kuɗi in ba zan takura ka ba, in ɗan haɗa mata da kuɗin cefane." Sai Ɗan Azumi ya ce da ita, "Babu damuwa, gashi." Ya ɗauko kuɗaɗe maƙudai ya bata. Wata rana a yayin da Ɗan Azumi yake yin tafiya a motarsa zai tafi kasuwa, sai ya ga wata kyakkyawar yarinya tana hanyar dawowarta daga makaranta. Hakan ya sa Ɗan Azumi ya ji yana matuƙar ƙaunar wannan yarinyar, sai ya tsaya ya binciki gidan iyayenta. Ba a wani ɓata lokaci ba kuwa aka ba shi auren yarinyar, domin kowa ya san mutum ne nutsatstse. Sai dai babu wanda ya san cewar mijin kantaci ne.
Kafin auren Ɗan Azumi da Salma, sai da Ɗan Azumi ya canja wa Munira baki ɗaya kayan ɗakinta, ya sauya mata sababbi masu kyan gaske, sannan ya saka mata TV ta kallo, ya siya mata firij. Hakan ya sa take sa ruwanta a cikin firinji ya yi sanyi, sai take yin taƙama da hakan. Bayan amarya Salma ta shigo gidan, iyayenta sun yi matuƙar ƙoƙari sun yi mata kayan ɗaki na gani na faɗa, amma ba su iya siya mata TV ba da kuma firij. Domin kuwa ba kowa ne yake iya siyan TV da firij ba sai 'ya'yan wane da wance. Salima ta kasance tana matuƙar son yin kallo da kuma firij domin ruwan sanyi yana burge ta a lokacin ana sheƙa zafi. Domin ko Mama Kande sai ta yi 'yan murya sannan Munira take san mata ruwan sanyi ta sha. A kowace rana Salima za ta tashi da sassafe ta wanke banɗaki. Amma daga zarar Munira ta tashi, za ta tabbatar da ta kacaccala banɗakin nan. Ko ina ya tashi daga ƙamshin da yake yi zuwa wari. Hakan yana matuƙar ƙonawa Salima rai, gashi babu yanda za ta yi tunda banɗakin su ɗaya ne. Wata rana a yayin da Ɗan Azumi ke cin abincin dare, sai Salima take cewa da shi, "Me zai hana ka canja mana banɗaki ko ɗan ƙarami ne ka samu ka gina mini? Wallahi ba na jin daɗin haɗakayyar banɗaki na ni da Munira. Kullum ina gyara banɗaki domin gudun cuta, amma daga zarar na gama gyarawa za ta ɓata shi. To baiwar ta ce ni, so take yi duk sanda zan shiga bayi sai na wanke shi?" Sai ya ce da ita, "Ke dakata, iye, lallai kin samu guri. Muniran kike so ki kira da ita ƙazama? To idan za ki yi maganganunki, kar ki ƙara yi akan Munira. Ke biki isa ki ja da Munira a cikin wannan gidan ba." Sai Salima ta ja bakinta ta yi shiru domin tana matuƙar jin tsoron Ɗan Azumi. A duk lokacin da aka kawo kayayyakin abinci, Munira ake kaiwa. Sai ta ɗebar wa Salima ‘yan ƙanƙani wanda ko sati guda ba za su kai mata ba. Sai ta ce a kai mata su kuma sai wata za ta ƙara bata wasu. Haka kullum Munira take rayuwa cikin mulki da isa da kuma taƙama. Ana cikin wannan halin ne sai Salima ta samu ciki. Ta yi ta laulaye-laulaye. A lokacin da Munira ta gano cewar Salima tana da juna biyu, sai ta lallaɓa ta shiga jikinta, sai take cewa da ita, "Tunda dai Allah ya riga ya haɗa zamanmu, kamata ya yi mu haƙura mu rungumi junanmu, mu zauna mu faranta wa mijinmu rai, mu daina wannan gaba-gaban da muke yi." Sai Salima ta ji daɗi a ranta domin tana yin rayuwar ƙunci ne a gidan mijin nata, sai take cewa a ranta, wataƙila yanzu za ta huta ta samu farin ciki da kwanciyar hankali. Duk wani wulaƙanci da Munira take yi na ɓata gida, ɓata kicin da kuma lalata banɗaki, duk sai ta tattara ta daina. Kullum sai fara'a da mutuntawa tsakaninta da Salima, domin har barin 'yar aikinta take yi ta je ta share wa Salima ɗaki, wai a cewar ta ba ta jin daɗi. Wata rana a yayin da Salima take kwance tana hutawa, sai Munira ta yi lafiyayyen farfesun naman kaji, sai ta kawo mata tana murmusawa, sai take cewa da ita, "Sannu mai juna biyu, daure ki tashi ki ɗan sha farfesun nan ko za ki ɗan ji ƙwari a jikinki. Kin ga ciki ba a wasa da shi, tun safe babu abin da kika ci." Sai Salima ta ji daɗi sosai domin tun da ta doso kusa da ita, ƙamshin farfesun ya cika mata ciki. Hakan ya sa ta zauna tana shan farfesun kamar kar ta bari. Sai da ta shanye shi tas sannan ta kora da lemo mai sanyi da ta kawo mata daga cikin firinjinta. Bayan ta ci ta ƙoshi sai ta gode wa Allah, sannan ta gode wa Munira. Ta yi masa fatan yin zaman lafiya har na ƙarshen rayuwarsu. Amma sai dai lokacin da dare ya yi, bayan Salima ta kwanta bacci, kwana ta yi ido buɗe saboda tsabagen azabar ciwon maran da take yi. A lokacin da gari ya waye kafin su je asibiti, gaba ɗaya cikin nan ya kelaye ya zube. A haka a haka sai da Salima ta yi ɓarin ciki har guda 10 babu haihuwa. A lokacin da ta fahimci makircin Munira da kuma irin tuggun da take mata wajen zubar mata da juna biyu, sai ta yi alkawarin za ta kiyaye sannan ba za ta ƙara cin wani abu daga gare ta ba. A lokacin da Munira ta lura da cewar yanzu Salima ta gano ta, ta ƙi ta ci ko da lomar abincin da ta kawo mata, sai ta fara yi mata barbaɗe-barbaɗe a cikin ɗakinta, cikin kicin inda za ta taka da kuma ban ɗaki. Hakan ya sa ta shiga cikin damuwa sosai. Wani lokacin idan tana zaune a ɗakinta sai dai kawai ta ji Munira ta kwaro mata wani ruwa mai wari a ƙofar ɗakinta. Sai ta yi tofin addu'a, ta jiƙa kanwa, ta watsa a gurin.
Domin karya dukkanin wani sihiri da yake cikin wawwaran ruwan nan. A haka dai Salima take ta rayuwarta cikin rashin ‘yanci, cikin ƙunci, cikin wahala a gidan ɗan azumi. Ana haka ne wata rana sai Salima ta ƙara samun juna biyu. Sai ta dage da azkar, sallar dare, nafila, sannan ta daina shan ruwa haka kawai. Ta sa aka sauke mata Alkur'ani, duk ruwan da za ta sha ruwan karatun Kur'ani ne. Hakan ya sa duk yanda Munira ta yi da zubar da wannan cikin, amma ina, ta kasa. A lokacin da Salima ta fara yin naƙuda, sai Munira take yin dariya, sai take cewa, maza a je a haifo ɗan tayi, don wallahi bata isa ta haihu a cikin wannan gidan ba, don bokana ya tabbatar mini da cewar ba ɗan mutum za ta haifa ba. A lokacin da suka tafi asibitin, sai Salima ta haifo santaleliyar ɗiyar ‘yarta, kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. A lokacin da Munira ta ga tabbas Salima ta haihu, ƙwalla hannunta kakkarwa ya riƙa yi da aka miƙo mata jinjirar. Sai ta share hawayenta, ta yi ɗan makircinta domin ba ta so a gaban dangin mijinta da kuma dangin Salima duk su gane cewar ita ɗin hassada take yi. Bayan ɗiyar Salima ta fara yin wayo, wata rana a yayin da Salima ta goya ta, ta fito tsakar gida tana sharewa. Kawai sai ga Munira nan tsaye, ta kama wuyan yarinyar ta shaƙe har sai da yarinyar ta fara suma, domin idanunta duk sai da suka firfito. Babu yanda Salima ta yi, haka ta sauke yarinyar tana ta kuka. Ta zuba mata ruwa, Allah ya sa ta farfaɗo. A lokacin da ta kira ɗan azumi ta gaya masa dukkanin abin da Salima ta yi mata, ta ce masa za ta je ta kai yarinyar asibiti. Sai ɗan azumi ya ce da ita ta rufe masa baki, kar ta ƙara yi wa matarsa sharri, idan ba so take ya ɗauki mummunan mataki a kanta ba. Kuka ta fashe da shi, ta rungume ‘yar tata tana ta yi mata addu'o'i. Bayan ɗan azumi ya dawo, sai Munira ta fashe da kuka, sai ta ce masa wai gashi matarsa ta yi mata sharrin ta shaƙe mata yarinya. Hakan ya sa ya je ya yi wa Salima saki uku. Nan ya ce da ita kar ta sake ta fitar masa da yarinya, ta bar ta a gidan. Bayan Salima ta tafi, ta sha kuka sosai, amma tana yin idda Allah ya kawo mata mijin da ya fi ɗan azumi kirki, kyau, rufin asiri da kuma mutuntawa. Hakan ya sa ta rayu cikin farin ciki a gidan sabon mijinta, sai dai kullum tunanin ‘yarta yana damunta. A lokacin da aka ba wa Munira Kairiya, ta so ta kashe ta, amma kuma sai ta yi tunanin ba ta da yarinya, bari kawai ta riƙe yarinyar a matsayin ‘yarta, shikenan an zo an haifa mata. Sai ta riƙe yarinyar tsakaninta da Allah, ba ta cutar da ita. Wata rana a yayin da ta bar Kairiya tana zaune, ta zuba mata abinci tana ci, sai ta tafi ta yi wanka. Ai kuwa Kairiya tana yin rarrafenta sai ta ɗauko wata ‘yar ƙaramar tukunya a ƙarƙashin gado, ta ko rotsa ta. A lokacin da ta rotsa wannan tukunyar, sai wani baƙin hayaƙi ya tashi sama. Dukkanin wani asirin da Munira ta yi gaba ɗayan shi ya warware. Ɗan azumi yana dawowa gida sai ya fara tambayar ina matar shi Salima. Sai aka ba shi labarin dukkanin abin da ya faru. A lokacin da mahaifiyarsa ta gama ba shi labarin, yana kuka yake yi cewa haƙiƙa ba a cikin hayyacinsa ya saki matarsa ba. Babu wanda zai auri mace kamar Salima ya sake ta, yana cikin hayyacinsa. Sannan ya danƙara wa Munira saki uku, sannan ya ce kar ta fitar masa da ko da ko sisin kwabo daga cikin gidansa, don duk kayan ɗakin dama tun lokacin auren shi ne ya mata. Haka Munira ta fita daga gidan tana kuka, ta koma gurin muguwar mahaifiyarta wacce take zuga ta. Suka koma rayuwar ƙunci da baƙin ciki ga kuma tarin talauci. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.
Illar bariki da kuma son abin duniya irin nata. Wannan wata kyakkyawar budurwa ce wacce ake kira da Maryam. Ba mu yi amfani da suna ba domin mu ci zarafin wata ko kuma mu ci zarafin wani. Tatsuniya ce muke bayarwa domin nishaɗinku. Ga ta nan ga ta nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance kyakkyawa ce ita sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai dai amma Maryam ta taso da wata mummunar ɗabi'a, ita ce rashin kunya da kuma rashin ji. Duk samarin unguwa sun san halinta, kwata-kwata ba ta da tarbiyya, kuma ba wai laifin iyayenta ba ne. Iyayenta sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun ɗora ta a kan layi. Amma ina, ita sam ba ta da wannan ra'ayi, saboda ta taso ne gaba ɗaya ba ta da kunya, haka zalika kuma ba ta da tarbiyya. Don Allah kar ku manta, ku danna mana subscribe. Maryam har ta kai ta kawo, daga rashin kunya a zuwa cikin unguwa, abin nata har ya girmama ya fafaɗa, har takan iya bar gari domin kawai ta je ta yi barikinta ta dawo. Mutanen unguwa kuma masu tsegumi, babu wani wanda suke faɗawa baƙar magana face mahaifiyar Maryam. Mahaifiyar Maryam abin yana mata ciwo sosai, hakan ya sa takan yi kuka sosai ita kaɗai ba tare da ta faɗa wa kowa ba, ta share hawayenta. Idan har ta samu Maryam tana mata faɗa, Maryam babu abin da take cewa sai dai, "Ki rabu da ni na yi rayuwata, saboda haka babu ruwanki da ni." Haka fa Maryam take faɗa wa mahaifiyarta. Mahaifin Maryam kuma, wato Malam Nura, ya kamu da matsanancin ciwon zuciya wanda wannan 'yar tashi ta ɗora mai, daga ƙarshe ya rasu. Kuma ba komai ne ya sa shi ya kamu da wannan cuta ba, face irin maganganun da mutanen gari ke faɗa a kan sa cewa ya kasa ya ba 'ya tarbiyya kuma ya haife ta, duk da kasancewa shi ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. To dama Hausawa suna cewa idan har ka ƙi ji, ba ka ƙi gani ba. Maryam garin zuwa yawonta na bariki, ta je ta ɗauko wata cuta wacce a yanda likitoci suka faɗa, sun ce wannan cutar ta fi cutar AIDS, wato ƙanjamau, illa a jikin ɗan adam. Ita wannan cuta ba ta kisa kamar yadda AIDS take yi, amma za ka sha baƙar wahala. Haka Maryam ta dawo gida tana jinya, duk da kasancewa da kuma irin abin da Maryam ta yi wa mahaifiyarta, amma mahaifiyarta ba ta gajiya ba wajen kula da ita da kuma ba ta magunguna. Maryam ta sha wahala sosai, ta rame, ta zuƙe, ta fige, ta zama tamkar wata fatalwa. Mutanen gari kowa har zuwa ake kallonta, ana cewa kamar ba ita ce wannan mai kyan ba, wacce ake cewa kaf garin nan babu wanda ya fi ta kyau, amma kalli yadda ta dawo. Kowa zai faɗi albarkacin bakinsa, ai yawon barikinta ne, kaza da kaza. Kowa da akwai abin da yake faɗa, kuma Maryam duk tana jin su, amma kuma ba ta da yanda za ta yi, saboda laifinta ne ba wai laifin wani ba. An yi yawon neman mai magani, amma duk gun mai maganin da aka je, sai ya nuna cewa wannan cuta kwata-kwata ba ta da magani, kuma gaskiya ba zai iya ba. Haka aka dinga yawo asibiti-asibiti ana neman mata magani, amma ina, ko ina aka je sai a ringa cewa wannan cuta kwata-kwata ba ta da magani. Sai da Maryam ta fuskanci rayuwa sosai, saboda kaf garin babu wani mai kula da ita face mahaifiyarta. To ita ma mahaifiyarta an wayi gari ta rasu, ya zamana cewa babu wani wanda zai kula da ita, ita kaɗai take duk wasu abubuwa, gashi kuma ba ta da lafiya. Tana ɗauke da wata matsananciyar cuta. Sai da Maryam ta ji tamkar ta mutu, saboda kowa ya guje ta a cikin wannan gari. Ta sha wahala, ta sha wahala sosai, ta zuƙe, ta zama tamkar wata fatalwa. Sannan ita ma ta mutu. Mutanen gari dai aka yi kara a matsayinta na musulma, aka samu aka je aka yi mata sutura, aka je aka binne ta ita ma. Kada ku manta da ku danna mana subscribe, ta yadda za ku ringa samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura.